One Arewa TV.
Tashar ku, zaɓin ku.
Shekarar 2027, Atiku na shirin barin jam'iyyar PDP, inji Okowa. Tsohon gwamnan jihar Delta Ifeanyi Okowa ya bayyana cewa tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar na shirin ficewa daga jam'iyyar Peoples Democratic Party (PDP) kafin zaɓen shekarar 2027. Okowa, wanda ya kasance ɗan takarar mataimakin shugaban ƙasa tare da Atiku a zaɓen shekarar 2023, ya bayyana hakan ne a wata hira da ya yi da Arise News a ranar Talata, 29 ga watan Afrilun shekarar 2025. Ya ce tattaunawar da suka yi da Atiku a baya-bayan nan ya tabbatar masa da cewa Atiku na shirin barin PDP. Wannan na zuwa ne bayan sanarwar haɗin gwiwar siyasa da aka yi a ranar 20 ga watan Maris shekarar 2023 tsakanin Atiku, ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar Labour Party Peter Obi, tsohon gwamnan jihar Kaduna Nasir El-Rufai da ma wasunsu, domin ƙalubalantar shugabancin Bola Ahmed Tinubu a zaɓen shekarar 2027. Wannan mataki ya jawo cece-kuce a fagen siyasa, inda shugabanni daban-daban ke bayyana ra'ayoyinsu kan yiwuwar kafa babbar ƙungiyar adawa. Okowa, wanda ya sauya sheƙa zuwa jam'iyyar All Progressives Congress (APC) a ranar Litinin, ya nuna nadama kan yadda bai bi ra'ayin mutanensa na goyon bayan ɗan kudu ba a shekarar 2023, maimakon ya karɓi tayin zama mataimakin Atiku. "Ko a lokacin da muke yaƙin neman zaɓe, na fahimci cewa mutanenmu ba sa sha'awar sake ganin wani daga Arewa ya hau mulki," inji shi. "Amma tuni jam'iyyata ta yanke hukunci a matakin ƙasa, kuma aka zaɓe ni. Amma yanzu da na waiwaya baya, na fahimci kamata ya yi na bi ra'ayin al'ummata." Ya kuma nuna cewa nasarar gwamna mai ci a jihar Delta, Sheriff Oborevwori, alamar ce da ke nuna cewa jama'a har yanzu na da ƙarfin gwiwa a kansa. "Wannan ya nuna cewa mutanenmu sun yarda da ni, sun ce na yi musu aiki mai kyau, kuma sun marawa wanda ya tsayar da shi baya, kuma sun tabbatar da hakan," inji shi. Da aka tambaye shi ko ya sanar da Atiku kafin ya bar PDP, Okowa ya ce, "Na shaida masa cewa za mu yi taron masu ruwa da tsaki domin yanke shawarar inda za mu dosa a siyasa. Kuma na samu saƙonni daga gare shi da ke nuna cewa shi ma yana kan hanyar barin PDP, kuma hakan ma mutane da dama sun fara fahimta a Najeriya." Habiba Muhammad Ibrahim, One Arewa TV.
Ta ga ya san
Zan zo in kwashe ku sai mu fantama.
Sun zauna kuma wayata ba network.